Dan babu wanda zai dulmiya a duniya face sai ta kai shi ta baro shi. Ko kun fahimta? Yadda za ga mutane suna gogoriyo a duniya, sun manta da Allah, saboda ita duniya haka take. Duk wanda ya kulla alaka da duniya to sai ya bata lahiran shi. Duk wanda, wannan haka yake, ka'ida ce, duk wanda ya kulla alaka da duniya sai ya bata lahiran shi. Shekaran jiya muna magana da wani bawan Allah, yana kasan Faransa ne, yana aiki a can ne. To gaba ɗaya sama ma yake can shi da iyalinsa. To sai yake bani wani labari da ya bani mamaki. Sai yake cewa, akaramakallahu, na tadda wani abin da ya bani mamaki. Na kira ka jiya da daddare ban same ka ba, amma sai min voice message ta WhatsApp, ka saurara ka ji wannan bayanin. Ya ce me ya faru? Sai min wasu bayanai, yake cewa ya je can ƙasan Faransa, an ba shi wani contract na aiki, kuɗi kuma zai samu sosai. To aiki ne da Turawa. Sai aka ce ya sa hannu domin fara aikin. Zai sa hannu sai tuna a duk wannan aikin da za a yi shi gaba ɗaya babu lokacin sallah. Kuma ka san su Turawa, in kuka sa hannu akan abu kaza to babu wani maganan barin jin dawo, a abin da aka saka dole sai ka yi shi, babu wani corruption. Kuma ya ce a wajajen akwai musulmai da yawa masu aiki a wajen. To amma aka kira shi aka bashi wannan contract na aiki, aka ce ya sa hannu. Sai ga babu lokacin sallah, sai ya je samu shi manaja don wajen baki da ya ce, oga, na ga abubuwan da ka bani in sa hannu, da Allah ina da wani uzuri a kai. Ni ka san ni musulmi ne? Ya ce eh, ya sani. To amma kuma ka san ina sallah, akwai azahar, akwai la'asar, bayan la'asar ne zan iya barin wajen nan, kuma na ga babu lokacin da za a iya bari na yin sallah. Ya kake gani? Ni dai gaskiya ba zan sa hannu ba sai ka bani dama in riƙa yin sallah. Idan ba za a bani dama in riƙa yin sallah ba, na haƙura. Kaga bature ne. Sai ce do sai tsaya, sai shiru, sai ce okay, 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 ba matsala, an baka dama kai sallah, amma ka sa hannu, an baka dama kai sallah, amma idan zaka je kai sallah, saboda gudun kar mutanen wajen da suke Turawa su fara zargin kai mai tsatsauran ra'ayi ne, ba fa musulmi ne yake gaya mishi haka, ka ce musu zaka je zagawa kawai, shikenan. A wajen zagawa akwai waje da zaka iya sallah da komai da komai. Ya gaya masa haka, shikenan. Sai je aka rubuta, ya je samu shi manajan, ya samu mutane, ake ce na kaza zai riƙa ɗaukan uzuri daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, da aka ku bar shi. Shikenan. Ba a san sallah yake zuwa ya ba, da lokaci ya kai sai ya kama hanya tafi, sai je ya alauran shi. To wata rana yana cikin sallah, sai ce masa sai ga wani dan uwan shi musulmi ya zo wucewa, sai ga yana sallah. Sai ce, ah, wani kana sallah a wajen nan? Ya aka yi ka samu damar yin sallah a wajen nan? Sai ce, ah, me wajen ya bani damar yin sallah. Sai ce to tambayan shi kai? Ya ce tambayan shi na yi. Ya ce to ni ma barin je in tambaye shi. Ya kai shekara ɗaya a wajen yana aiki ba kafin shi wannan ɗin ya zo, ya kai shekara ɗaya a wajen yana aiki. Sai tafi, sai je ya samu manajan, ya ce mashi to gana ga wancan da ya zo an nan bashi dama ya riƙa sallah, da Allah ni ma a riƙa ban dama ya sallah ma. Ya ce kare na mun wayo, shekaran ka ɗaya a wajen da baka taɓa tambaya na za ka yi sallah ba sai da ka ga wani, don haka ba zan bakka ba, ko sallah ko aiki. Yanzu wannan bai fifita abin duniya akan lahira ba? Haka na yi haƙura, ba dama ya sallah, kuma ba zai iya barin aikin ba. Allah ya ga dama ka tara da yawa wanda kana tunanin ka gama tara za ka ci, ya kashe ka, shi kenan magana ya gare, babu sauran kuma labari. Wallahi billahi alazim abin da yake gaya min kenan. Na ce mishi ai ba haka ba ne, ai nan abin da kuke na tura na can kasan Turai ba ai ba nan kadai ba ne matsala, hanta nan Najeriya mutum za ga musulmi ne yana aiki wajen ƙarƙashin wanda ma musulmi ba, amma yana jin kunya ya bayyana shi musulmi ne, yana jin kunyan ya bayyana shi musulmi ne saboda kar a ce yana da tsatsauran ra'ayi. Fifita abin duniya sama da lahira bala'i ne. Kuma duniyar Allah ya gaya mana bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu bi khairun wa abqa. Yanzu shi wancan da yayi tunanin cewa idan ya faɗa ma ogansa ce zai sallah, za ya yadda duk abin da zai samu ya rasa da ya bata da ya wulaƙanta sallah.
Amma kuma sai Allah ya kalli zuciyarsa kuma ya tausasa zuciyar shi manajan, ya kuma ba shi dama da kansa, saboda ai zuciyar shi yana hannun Allah ne. Ka fahimci cewa arzikinka da komai naka baya hannun wa? Baya hannun kowa. Ba wanda ya isa ya hana ka arziki duk duniya in ba Allah bai hana ka ba. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, Allah ce fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Duk abin da Allah ya buɗe na rahamarsa, ba wanda ya sauko zuwa gare ka, ai ba wanda ya sai riƙe ta. Abinda kuma Allah ya riƙe, duk duniya in za su haɗu sai sun baka, ƙarya suke, ba za su baka ba. Kaga ashe akwai buƙatar mutane fafirru ila Allah, a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yadda ake fifita rayuwar abubuwanmu na duniya ya wuce yadda kake tunani. Allah subhanahu wa ta'ala ka shirye da mu. To don haka ka guji abin duniya sai Allah ya soka. Wannan ya nuna Allah yana son wannan bawa, tunda har bawan nan ya zaɓi ya rasa abin duniyan domin me? Samun abin lahira. Wataƙila da ya yadda ya tozarta sallan, sai Allah ya ɗeba albarka a cikin abin da zai samu. Komai yawan shi kuwa sai Allah ya lalata shi, sai Allah ya ta turo mishi hasara ta ko ta ko ina. Kuɗin yake samu, amma kuɗin suna ta tafiya inda zai ta samun hasara, ma'ana yana ɗebowa yana zubarwa, shine abin da zai riƙa faruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ka datar da mu. Da haka wannan shine abin da malamai suka faɗa. Malamai.